Masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wane Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji muna tare da ɗaya daga cikin alarammomi kuma mafarauci, wanda shi tudu biyu ne, gashi Alaramma, gashi mafarauci, kuma gashi malami. Don kun san akwai Alaramma akwai malami, to shi wannan tudu uku za a ce. In Allah ya yarda za mu kasance da shi ta cikin wannan shiri domin mu tattauna kan al'amura irin nasu na harkar alarammanci da kuma farauta da yake yi. Naku Shamsuddin Dashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri, fatan za ku ba mu aron lokacin ku domin ganin yadda za ta kaya tsakanin ni da Alaramma Malam Usmanu. Malam Usmanu, barka da wannan lokaci.
Barka da fatan alheri.
To alhamdulillah, ya hanya?
Alhamdulillah.
To kamar yadda al'adar shirin take a koda yaushe, mukan gayyatar mutane ne da muka san Allah ya musu baiwa, ko sukan yi bajinta ko suka yi bajinta a duniya ko suke kan yi, musamman ba da gudunmawa cikin al'umma. Mu yi hira da su a cikin wannan shiri ba don komai ba don al'umma su amfana da abin da za su faɗa da kuma irin baiwar da Allah ya musu al'umma su amfana da ita. Cikin shirin yau kai ka kasance mun samu labarin ka, mun gayyato ka, gashi ka yo gari ya gari tun daga jihar Niger gashi ga garin Kano. To in Allah ya yarda za mu tattauna da kai kan wannan al'amurori. Bisa ga al'adar shirin, a duk wanda yake baƙo yakan gabatar da kansa da ɗan tarihin rayuwarsa musamman ga al'umma don su san shi. Meye tarihin rayuwarka?
To masha Allah, lallai ni almajiri ne kuma mafarauci ne.
Na'am.
An haife ni a Katsina garin Jibiya. Kuma na taso na tsinci kaina kan harkar karatun allo da kuma farauta.
Na'am.
Lallai tsawon lokaci kenan. To kuma har yanzu ana kai ba daina aka yi ba.
To ya gwagwarmayar karatu ta kaya, ko wanne ne ya tsinci wani, karatun ne ko farautar, wanne ne ya tadda wani?
To gaskiya kowanne dai tun ana ƙarami ake yi.
Na'am.
Ko kowanne, saboda tun kafin in baro gida ina farauta.
Eh.
Kuma tun kafin in baro gida kuma ina karatun allon.
Na'am.
Amma dai da na zo kuma ina karatun allo ina yi kuma zan aje allon kuma in tafi farauta.
Ka tafi farauta?
Eh.
Ka gaji farauta ne?
Eh, gaskiya ta wani fanni na gaji farauta lalle, ta fannin iyaye, ta wani fanni daban-daban haka.
Na'am.
Don har yanzu mahaifina halbi da roba gaskiya a yankin nan ba kamar shi.
Ya harbi da roba?
Harbi da irin roba ta danƙo haka ba.
Danƙo da ake ci wanda ake harbin tsuntsaye da makamancin.
Ba bindiga ba. Kuma kakannina na taso suna kiran kakana da Baushe.
Gaskiya.
Lalle.
Na fahimta kai a ɓangaren mafarauta kai maharbi ne.
Lalle ni maharbi ne. Ina yi da kare kuma ina yi da bindiga, amma na fi iya bindiga.
Gaskiya ne wannan. Sai ka tsinci kanka kuma harkar karatu.
Eh, lalle kuwa karatu kuma na yi yawo garuruwa daban-daban.
Na'am.
Lalle duk wanda ya sani ya san na yi yawo, tun ina yawo ni kaɗai na kai muna yawo mu uku, yanzu kuma akwai almajirai sun fi 50.
A ƙarƙashin ka?
A ƙarƙashina lalle.
Gashi kana farauta, gashi kana alarammanci.
Lalle kuwa, lalle haka yake.
Kai haifaffen jihar Katsina ne?
Ni haifaffen cikin Jibiya ne.
Ga ka a jihar Niger yanzu.
Lalle ga To lalle daga yawon karatu ya kai ni Neja.
Me ya kai ka Niger? Na'am.
Yawon karatu shi ya kai ni Neja.
To daga nan kuma sai ka samu gurin zama, kai kama guri zauna ake cewa.
Daga nan kuma lalle sai Allah ya zama na a nan ina farauta kuma ina yi.
Na'am. Kana harkar alarammancin ka.
Eh lalle kuwa, dan zan iya taya farauta in satuttuka ma ban gida. Kuma in bar makaranta to saboda an riga an shuka mai kyau ba a tunanin abin da zai faru wanda yake da saɓani in Allah ya yarda.
Na'am. To Malam Usman, za mu ɗauko abin dalla-dalla, mun ji tarihin rayuwa yanda ka taso da yanda ka fara harkar farauta. Bisa ga al'ada wannan shiri mun fi gayyatar a mafarauta da suka yi bajinta musamman a wancan lokaci da irin taku. To kowa ya ganka ya san bai fi shekara 10 ka bani ba, alamar da ƙuruciya har yanzu a jikinka. To amma an ce wai ba ƙanƙanta ga damisa ba, an ce azaba.
Lalle kuwa. Lalle haka yake.
Da yawan mutane za su ga mun saba kawo dattijai na baya da suka yi a baya, yau kuma ga ka kai ka shigo cikin wannan shiri. To amma ita baiwa ta Allah ba inda ba Ubangiji baya ajiye abarsa in ya so. Farauta, in an ce farauta abu ne da take da sarƙaƙiya da yawa ko take da ƙalubale. A matsayinka na matashi da kake farauta a yau, ya ka fahimci farauta?
To gaskiya na fahimci farauta a matsayin sana'a.
A sana'a?
A sana'a na fahimci farauta.
Na'am. Ko za ka gaya mana irin hanyoyin da ake bi farauta ta zama sana'a ko irin alherin da ake samu a ciki?
Gaskiya a harkar farauta sana'a ce mai rufin asiri ma na gaske. Saboda ka ga sakamakon da ana farauta wasu ɗauka cewa kamar ana yi don faɗa ko wani abu, mu da ba da haka muka ɗauki farauta ba.
Na'am.
Da kuma sauran duka al'umma. Duk mafarauci na kirki sana'a ya maida ta. Musamman mahalbi.
Eh.
To shi dama na tafiya ne musamman kamar yadda ake zuwa cirani. Shi.
Ma na zuwa haka.
Na'am. To ai so nake kai min bayani tunda wataƙila su 'yan da ba su ɗauke ta sana'a ba, ko yanzu zamani ya zo muku kun ɗauke ta sana'a kuna sa ya irin alkhairan da ake samu a ciki ko hanyoyin da ake bi su alkhairan su samu.
To yau alhamdulillah.
Na'am.
Na farko dai akwai biyayya, akwai haƙuri, akwai juriya, akwai kuma rashin tsoro cikin ta.
Gaskiya ne.
Biyayya shine dole zai yi ka je kanka a daji sai kana da jagaba. Shi kuma wannan jagaban naka sai ka mashi biyayya, shine kamar a ce sarkinka ko madugunka. Sai ka mashi biyayya, ka yi ƙoƙari duk abin da ya dace dai wanda bai saba ba in ya sa ka yi ka bari ka bari. Saboda kuɗi ba su neman tambayi shiga daji.
Gaskiya ne.
In ka ce za ka sa kuɗi, za ka ci gaba da bibiya ne baka samu abin da kake so ba. Sai dai mutunci da karrama da mutunta da kuma biyayya.
Suke ba da.
Suke ba da wannan abu.
Na'am. To na fahimta Malam Usman, har yanzu baka fahimce ni ba. Misali ni ɗan kasuwa ne, ina sai da gero ko dawa. Misali na san kwanon gero nawa ne ko na san hanyar da zan bi in je in kai gero inda yake daraja ko inda yake tsada in samu wannan kuɗi. Ko a ɓangaren kuma farauta, ta wace hanya kuke iya bi ku mai da ita sana'a ta zama sana'a? Naman kuke siyarwa ko magani ko makamancin wannan?
To abin da muke mai da ta sana'a shine.
Na'am.
Na farko dai nama ake siyarwa. Saboda kaga yanzu da zomo 800 dubu, to yanzu zomo 7,000 a Neja, 6,000.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Gada 35,000, 40,000. Mazo har 200,000.
Mazo?
Eh, kuma in Allah ya yi daji ya kyau, to ni dai na sha ma in yi mazo uku a dare.
Ka kashe mazo uku a rana?
Kashe mazo uku na 600,000.
600,000. Anya kuwa zan ɗauko bindiga.
Sannan a yanzu haka magana nake faɗa ma, a jiya wayewar garin yau akwai abokina yana can Port Harcourt.
Na'am.
Ya samu abin da ya kai 60,000 yake faɗa ma. A haka ma dajin gada ce aka samu da ɗan jauji.
Jauji?
Saboda eh.
Shi ma ana sayar da shi?
Ana sayar da shi 40,000, 42,000 da biyar. In dai bunsurun jauji ne, bunsuru fa.
Ɗan ƙuddugun nan da ɗan cucu ɗan mulmulallen abu mai kamar sifar gafiya ko makamancin wannan ko me?
Shi fa Ai fa shi sharifin ƙwaro ko?
Na'am.
Shi fa jauji. Ba dabgi ba, ka san akwai dabgi.
Na'am.
Akwai jauji.
Eh.
To jaujin wanda yake yin garke.
In ka same shi 40,000.
40,000 yana ta har da biyar bunsurin shi.
Subhanallah. Da haka yanzu abin ya canja, ba irin da ba ne ba.
Ya canza, kuma ka ga da sai ka ɗauko nama daga daji ka zo gari.
Na'am.
Yanzu ko inda akwai network akwai ma masu neman kama.
Eh.
In ma ka saida wani hakushi zai da kai saboda yana ganin shi ma hanyar ta cin abinci. In ka saida mushi zai zo ya saida ci riba.
Lallai in na fahimta mafarauta sun samu canji ba kamar da ba kenan.
Sosai gaskiya.
A ga zahiri na gashi da jikin sai kalli take.
Gaskiya.
Da haka kuna zuwa ku zauna ku harbi nama ku fito da shi kuma da masu siye ku siyar musu.
Gaskiya akwai ma wanda ba ma sai mun kira shi ba, da kanshi tun da safe zai bugo mashin ya zo daji.
Na'am.
Duk in muka zo ya sani. Zai zo inda muke farauta ya zo ɗauki nama ya tafi.
Eh.
Da kuɗin shi zai zo ya siya. Sai ma ya kawo cin hanci ya so wani abu ya kawo don ka a ce ba a saida mashi.
Dan kar a ce ba a sayar masa.
Yawwa, eh, gaskiya.
To kuma ya yanayin nama, akwai wanda in kun kashe baya saiduwa? Misali, alal misali a ce an kashe wannan, to wannan gajaga ne ba zai saidu ba.
A'a.
Ko duk naman da aka kashe yana da mai saye.
Ai, Kwai ne duk naman da ya kai mashi zai siya. Sai dai ka ce irin nama irin wanda ya shafi biri, abin da ba a ci, to wannan dama kaga daban yake.
Na'am.
Amma abin da dai mu a musulunci muke ci, to kowanne ɗauka suke.
In dai ka kai mai.
Amma irin kamar biri haka wani abu da sauransu, kaga irin wannan sai dai su saye shi ta daban. Yauwa, amma dai irin wancan lalle abin nema ne ma yanzu a mutane da yawa.
Na'am. Da an kashe shi yanzu.
Da an kashe shi, ni yanzu in na kashe maka mazo a daji, in na ga dama daga inda na yanka shi ban ɗauka shi na sai an zo an ban kuɗin shi.
Na'am. Daga nan?
Daga nan.
A dafa ma kuɗin ka.
Ko kan tsauni na kwasai da shi ya je in kari in yi ganye ina jefowa ina jefowa har in zo inda muke da matari.
Na'am.
To in na zo sai in ce shi ya bi ganyen. In ya bi ganyen ka ganyen yana ganin abin da zai kai shi har inda na kashe abun.
Ya je ya gan shi.
Ko eh, shi mai sayan. In ya ɗauko sai mu zo mu shirya.
Yanzu duk abin ba irin da ba ne da ake wahala da makamancin wannan.
Gaskiya yanzu farauta ba irin ta da bace.
Dan haka ba dan naman ba dan a ci ba kawai.
Farauta ya ce maka wai ba neman kuɗi bace, dama bai san sirrinta ba. Dan yanzu ka ban jarin miliyan 1 ko miliyan ma 3 wallahi ban iya.
Ba za ka iya riƙe jarin miliyan 3 ba.
To ai in ka ce zan biya wannan ni gani nake yi, ni zan buƙaci 500,000, 200, 100 yanzu. To ta yaya za a iya rancin kasuwar da zan samu 100, 10,000, 5,000? Na saba kuma da wannan bushashe. Sai dai ita kasuwa tana da daɗi saboda zama wuri guda.
Gaskiya ne wannan. Na'am. Kuma ba hatsari.
Kuma shi halbi Shi halbi abu ne mai haɗari na gaske.
Ya haɗarin harbi?
To haɗarin halbi na farko dai zaka ji mahalbi ya ce ma nemi burgi ka nemi tsaraka. Abin da ake yi da burgi fa abu ne wanda shafi iska, ya shafi ƙofin naman daji. Ita kuwa tsaraka kira ne. Shi ko kira in ka ce ba burgi ka nemi tsaraka ka kira abin da ya fi ƙarfin ka.
Gaskiya ne wannan.
To kuma sana da yawa ma kai ni ko bara kai ko a cikin unguwarmu a Jibiya wasu sun sani na je farauta na dawo aljana ta biyo ni har gida.
Subhanallah.
A Jibi yanzu in wasu kabilan za su sun sani ai. Wanda wasu suna ganin almajirin suke cewa na kawan na kira aljana wani abu da sauransu.
Kai ko ka san me?
Amma wanda suka san ga abin da ya kai ni sun sani.
Ya aka karke da kai da aljana?
To, a lokacin gaskiya an rabu dai.
A to ai ya aka karke nake so in ji nan.
Lalle lokacin da ta zo mun je mun farauta mun dawo.
Na.
Kuma lalle mun haska tunku lokacin. Mun yi daidai abin da za mu samu mun samu. To mun zo bakin makabarta sai na ga mace kwance da bakin mayafi da jariri a gabanta. Sai na ɗaga ni sai na buɗa. Na ga kuma mai ciki. Na ja iya ƙarfi na dai.
Mayafi bai ɗaga ba.
Buɗu ba, eh. Sai na muka taho muka zo gida. Sai da muka zo dama ka'ida ina dawo farauta ni ban kwanta sai na sallah. Sai na zo na aje buta a gabana, duk dai abu da aka san na tsari ne na ba wani ƙane na.
Na.
Na ce ya aje mu. Kawai sai na yi sallama aga ta sama na ana sallama ana salamu alaikum salamu alaikum. Ni irin bajinta ne ina cewa ga galiyo ga sanda kowaye in maye ni kaza kaza.
Eh, kana ta cika baki.
Na ƙara jin biyu. To kawai sai na ga mace kuma doguwa fara sai ta duko za ta haɗa fuska ta da fuskanta.
Subhanallah.
Ni kuma abin da ya ban tsoro sai na tuno da wani ya ce min in aljini ya taɓa ka jikin mutum na shanyewa.
Na.
Sai na zabura.
Subhanallah.
Wanda unguwanmu yanzu ko 'yan yara suka ji hirar da wanda suka san an yi abin lokacin da mata da maza sun san an yi.
Na. To da ka zabura daga nan ba a samu ta damuwa ba ko?
A'a, ba gida ne. Gida ne.
Daga nan kuma an rabu.
Daga nan shikenan an rabu.
Ba ta ƙara bibiyar ka ba ko?
Sai dai gaba wajen farauta irin haka tunda lokacin ta sallama ta min kaga ɗaya biyu. A wurin farauta ana haɗuwa ana haka gaskiya.
Nakan ji an ce shi naman daji da kwai kushe da ƙwari yakan iya taɓa ku ku da kuke mu'amala da shi.
Eh.
Ka taɓa fuskantar wannan ko wani ya fuskanta a gabanka?
Lalle sosai ma kuwa.
Na.
Ƙwarin naman daji sosai gashi nan za ka ga mutum ya harbi abu ya faɗi wurin ma wani ma mutuwa yake.
A mutu.
Ni na gwanda ya ci gada a gurin ya faɗi. Sai da aka yi da ƙyar Allah ya ba da sa'a ya dawo.
Gada.
Gada wannan taka.
To ita ma tana da irin nata sha'anin ke?
Sosai kuwa. Sosai kuwa gada tana da wannan ƙofofin na gaske ma kuwa.
Na.
Tunda ni na ga gada a kurmi wallahi tukuwa ta takan tana ci da wuta. Kuma da ranta, a tana yin tukuwa tsakiyar ƙahon nan.
Ya tukuwa? Na.
Za ga wani ɗan gashi ya fito.
Eh.
To na ga wannan tukuwa tana ci da wuta kuma tsakiyar kurmi kuma da ranta ina kallon ta.
Baka harbe ta ba?
Na halbe ta kuwa. Na halbe ta sosai kuwa.
To ta faɗi ko ya?
Ta faɗi. Ai in ka halbi naman daji kaga ya faɗi bai fitsari ba gashin cikin shi ya tashi.
Na.
To akwai iska ciki. To kuma ita ta wannan naman shaida tun daga nesa sai zan harbe ta ana san hikima da zan mata.
To. Nakan ji an ce akai ba a shiga dodon ƙarya.
A'a. To ai jika ji ita farauta tana da wani abu.
Na.
Duk wanda ya ce maka zai faɗa ma komai nashi na farauta sai dai faɗa ma abin da kawai za ka iya ɗauka.
Ya abin da za ka iya ɗauka.
To in na ce maka kaza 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 na farauta misali duk wanda ya ce ma zai faɗa ma zalla abin da ya sani.
Na.
Sai ka ɗauka ma kaman ba gaskiya ke faɗa maka ba. Saboda yanzu ni na fi son mutum ma in farauta ne zan baka sirrin ta to ko kuma za ka karance ni to ka bi ni a daji.
A je a gani ido da ido.
Yauwa kuma amma a farauta duk wanda ya san farauta ta ban iya shiga taro ko inda da dare.
Ya taro?
Wai irin a ce kamar a tai mutum bakwai takwas.
Na.
Mu tafi mai kwamba. In an yi gabas yamma zan yi.
Kai kaɗai kake yawo?
Ni gaskiya in cikin jama'a ne kowa san gaba na faɗuwa ke amma in ni kaɗai ne a daji sai dai ƙarar ganye to hankali na kwance yake.
Baka tunanin ko wani abin ya same ka ba mai kawo ma ɗauki ko?
In Allah ya yarda kafin ya yunƙuro na sanin zan shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kuma in ya yunƙuro wa zai gani?
Gaskiya.
Ai sai ya ga mutum sana taɓa ko?
Ban gane sai ya ga mutum sannan
Ai sai ya ga mutum sana taɓa. Duk wanda ya san ina farauta ya sani. Ko a daji zan iya tara ma gada ana farauta. Zan iya tara zomo duk wanda ya san farauta ta.
Ya ka tada zo ko babu shi a gurin ko me?
Babu shi dama a gurin ai. Zan iya sa ku gudun banza.
A'a.
Duk wanda ya san farauta ta wannan in dai bidiyon nan mutane da yawa suka yi za su faɗa ma haka.
Kakan iya tada gada babu ita.
Babu ita a guri. Zan kuma iya tara zomo.
To me sirrin?
To sirrin sai mun je daji.
Masu kallon mu da sauraron mu, Alaramma Malam Usman kenan muke kasancewa da shi, ko in ce Malam Usman ko Baushe Usman muke kasancewa da shi a cikin wannan shiri namu na In Kaji Wane Ba Banza Ba. Kuma daga alama da ka ji ko da gani kun san cewa lallai wanan ba banza ba. Wanda mu ma mukan ji labari ne irin bajintar da mutum yake ko baiwa da Allah ya masa, mu gayyace cikin wannan shiri don ma ba kawo wanda yake laku-laku ne ko shi ma kansa yana buƙata. Mukan kawo wanda al'umma za su amfana da shi ne, mu ma kuma mu amfana da shi daga irin jin abubuwan da muke tattaunawa. Malam Usman, kakan tada gada ko zomo babu shi.
Lalle ina tara Eh.
To me sirrin wannan abin ɗin?
To gaskiya shi wannan wani sirri ne na daban.
Shi wannan addu'a ce ko dabara ce ko hikima ce ko me?
Kuma kaga abu ne itace ne dan wani abu amma wani wanda bai karanci abun ba.
Na'am.
Ka gan farauta yanzu in ka gani ka ce na farauta misali.
Ai shine na ganka da shadda sai ƙyalli take.
To abin da nake so ka fahimta, duk wanda ga ya ruɗe to shi yasa ka sha ruɗewa. Ana tada abu kuma a cikin rigingimu ne kaka ce ko an kauce.
Ba tsafi ba ne ba.
Ba magana tsafi ko ɗaya, ni in duk abin da ya kauce ban yi shi. Ban yarda da wannan ba, duk abin da ya kauce ma hanyar Allah ba ruwana da saboda kaga ina da almajirai sama da mutum 50. Ina karatun allo. To sai in zo kuma in gama cin wannan tokai, in zo kuma neman duniya kuma sani in kauce.
Gaskiya ba a yi dabara ba.
Ba zai yi ba. Amma ta hanyar mai sauƙi ai ana cewa Allah ya ɓata sai an kauce ko?
Na.
To duk wanda bai da ta bai da ita, amma ba sai an kauce ba.
Ita ma.
Ba sai an kauce ba, sai dai in baka da shi abu, in baka da shi shikenan. Kamar kuɗi ne, wani na da lukudi, wani kuma zuwa yayi tsafi, wani kuma ɗan kasuwa ne.
Ya meye lukudi?
To ai lukudi akwai masu asirin da lukudi, ga kuɗi tare amma ba a ci.
To shi Allah kuɗi.
Shine lukudi.
Irin masu wanda su sai dai su aje.
Sai dai su tara ka ga kaddarori da miye ga sunan amma ba a ci, sai in sun mutu sana ci. Ka ga rigar jikin mutum abun kyama ce.
Subhanallah.
To haka ne shi ma harka ta halbi.
Wani kuma ɗan uwanmu ne Allah ba mu kashe.
Haka yake. To haka ne harka halbi, duk abin da ka gani ciki to mutum sai shi ya ɗora kanshi.
Na. Na.
Ana jam'i a ce kaza. Mafarauta in ka fahimci mahalbi. Ai mahalbi bai lalacewa. Da shi da malami tafiya su ɗaya.
Wani ko du. To ai na kuma kullum kuka haɗu rigima ce tsakaninku, ba ku da zaman lafiya duk kun haɗu.
To ai wasan asali ce gare tun tarihi, tun zamanin Annabi wannan Ismail.
Na.
Ai tarihi nake farauta mai yawa.
Tsakanin malamai da maharba.
Tsakanin malamai yanzu za a ga malami almajiri na bara da roba a hannu za a ta zagin shi wasu. Amma in ya tsufa fa ya zama malami.
Shikenan ya zama Alaramma.
Idan mafarauci na farauta yana matashi ya ɗauko karnuka ko bindiga ya ake cewa mahaukaci ko in ya tsufa ya zama Goje, me ya Goje tsohon mafarauci.
Na. Ya zama abin kyama. Na. Na.
Kaga za a ce a shi gidan wani an san maganin kaza. To da malami da mafarauci duka tafiya su ɗaya ce, ɗaya bai sayar ɗaya. Malami da hatimi babu kauci, mahalbi ya san kauci.
Na.
Mahalbi da Hatimi.
Da kauci babu hatimi. Malami ya san.
Malami san.
To ai kai ga ka shiga haɗa ka haɗa guda biyu.
To ya za a yi haka Allah ya A ina, ai shi yasa nake cewa ta wani fanni in naje sai in ce mahalba su yi to, in na dawo kuma sai in ce malamai su yi to.
Ba kai masa shige ba? Dan haka in tukuri za a zo a zauna.
Yauwa, in tukuri za a zanna har gari ya waye in Allah ya yarda.
Subhanallah.
In kuma za a je fannin halbi nan ma kuma alhamdulillah.
Na'am. Ana cikin wannan hali na kuna rayuwa katsam sai ga matsala ta security.
To a gaskiya wannan
Musamman jihar Katsina, musamman Jibiya.
To gaskiya wannan labari ne dogo, don a Jibiya ni na an taɓa tarbi da tsakanin da ɗara da Jibiya.
Na.
Ina kan mota kuma da ni da wani Malam Umar abokina yana nan cikin Jibiya. Wanda an mana wuta kai ta minti 10, wallahi ban ganin gabana, hayaki ko nake kallo a cikin motar. Amma cikin iya mota, cikin iya Allah motar ma bata faso waje ta kawo cikin.
Subhanallah.
Sannan kuma har kwana wanda kake faɗa kamar tsaro kenan da aka samu yanayin kai ciki. A Neja ma na sha in. Wallahi na yi faɗa ni kaɗai wanda akwai wani alaran Malam Bala shi kaɗai ya san na yi. Na yi faɗa da ɓarawo ya kai 30 ni kaɗai a daji. Wanda a lokacin lalle na ji rauni. A jikina nan akwai inda aka rabar da bindiga. Shi ma a lokacin sai da aka gama wutai wani tsoho ne cikin mutanen banzai.
Ta kama ka?
Shi ne ya ɗauko kuma da ya harban ɗaya na biyu bindigan ba ta ƙare ba. Saboda ka san shi akwai wani abu bindiga kun fai kun Allahu ce. Diya da ka shirya ka shirya. Kuma ka san akwai In Allah kuma ya jarabe ka da abu kana cewa ka fi ƙarfi sai Allah ya jarabe ka da shi.
In Allah ya so kaddara.
Shi yasa ko muke cewa Allah ya mana kawai.
Na.
Amma harka ta tsaro ni ina gani inda mahalba na kirki za a haɗa. Ba wa 'yan ƙwaya ba, ba kuma mutanen banza ba.
Na.
Na kirki za a haɗa. To ina gani za su ba da gudunmuwa 100%. Saboda wallahi a farauta ni nan na sha ganin su, sai na zo guri ina farauta ina farauta ka gan su a kwance. Sama da mutum 30 40.
Ga su nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda idan bi za ka ce ka yi abin to amma in ba ka da jagaba a neme ka ga abu ba. Sai dai kai ta kanka.
Gaskiya ne.
Sai dai kai ta kanka. To amma in an nemi shugabanninmu su kuma sun neme mu don muna da masu gida mu ma yara ne har yanzu. In an neme su sun neme mu to in Allah da za a ba da gudunmuwa 100%.
In na fahimta, da za ku samu gayyata daga gwamnati yanzu akan ku zo ku ba da gudunmawa kan wannan matsalar tsaro da take bayarwa da take faruwa, shi da kuke ku bayar?
Gaskiya ni yanzu in yanzu aka ce haka gana haka a ce ga wani abu ya kama an neme ni to zan je.
Na.
Ni abin da ba a neme ni shi ke ba ruwana.
In dai ba neme ka ba.
An neme ni to in Allah zan iya ƙoƙari na. Tunda ka ga dai Jibiya na aka bi ni.
Na.
To na zo Jibiya a dajin Jibiya na yi faɗa da ɓarayi kai sati. Ga gidanmu zan bi ta ƙofar gidan mu wuce amma ba wanda ya san na zo sai mutum ɗaya gani.
Subhanallah.
Na sha in yi wannan in aka yi abu na ji ya zafince ni Jibiya.
Na.
Ya zafince ni.
Wallahi na zo ya kai so 5.
Kai ka baro can?
Zan baro can in zo nan amma a ɓoye, kuma in yi abin da zan yi, duk abin da na san wani ɓarawo mai kawo matsala sai dai a nemi a rasa ko kuma a ce kaza, amma fa saboda an taɓa ni nake yi, saboda ƴan uwana an ce an taɓa ƙila wani yayana, wani maƙoci, wani kaza, shi yasa nake haka. Amma yanzu a neme ni kai tsaye, to ina shirye in ba da gudunmawa.
Ka shirya?
In Allah ya yarda.
Malam Usman, mu shiga gaba ta ƙarshe wadda da kai ta ne za mu kulle wannan shiri. Al'adar ku kukan ba da gudunmawa ta zahiri, kukan ba da ta baɗini, musamman kai da kake da tudu biyu, ga ka Alaramma ga ka maharbi. Ya batun ɓangaren taimakon al'umma, abin da ya shafi harkar magani ko larura ko makamancin wannan? Kana da irin aƙida ta gargajiya ta tsofaffin mafarauta na da, na cewa sai na zo gaban ka na yi noman shekara 7 ko shekara 5 ko kafin ka ɗauki wata laya ko wani abu ka bani, ko kuma kakan iya taimakon al'umma musamman wanda ya zo da siffar da za a iya taimakon nasa?
To gaskiya ni ina yi, kowa ma san akan wannan hanya. Ina yi. Dan ina raba biyu. In ina makaranta ka same ni kan wani abu ko na magani ko wani abu, abin da Allah ya hore min na san in an yi Allah zai taimake mu, Allah biya buƙata. Ina yi. Kuma magana ta ba da abu in ce kai tsaye sai an man noma sai an yi kaza, a'a, ina iya maka abu sadda na fahimci ya kake.
In ka fahimci mutum.
Yau in na fahimce ka, abin da ban yarda ba in ɗauki abu in ba wanda ba zai zalunci. Shi ke ban yarda ba. Amma in dai na fahimci kana neman kare mutuncin ka ne, to in Allah da zan baka abu wanda kuma yake sahihi ne in Allah ya yarda ba.
Yanzu da wani zai taso ya ce wannan asiri na tada gada ko tada zomo da kake a daji.
Yanzu ba ana cewa tara zuma a shi ne ke wahala ba. To duka wannan abin kai dai kawai mutum in ya tashi nema, kuma ni gaskiya na da wani aƙida, kuɗi ba su san baka.
Subhanallah.
Dan ka zo tarin kuɗin ka abu kuma da kayan ka. Amma in ka ga dama ka ce wani ni ma kyautar kaza, amma ina neman kaza. To abin da ma baka kenan sai ɗauka in baka. Amma da kawo tarin kuɗi na san cikin biyu ɗaya in abin ya kama jikin kana cewa sai kai.
Na. Ba za ka san darajarsa ba.
Yawwa, amma in mutunci haɗa mu na baka, to na san Allah ya take da kana
Kana magana ta da zuma. Ana tada zuma da gaske?
To Allah ya haɗa mu a daji. Ana tara zuma, lalle ana tara zuma.
Ni in so samu na ne a yanzu a yi ta ta ƙare.
To ai yanzu ka ga yadda aka zo.
Na'am.
An zo ne kawai haka.
Ga kan kamar zaka je neman ko zaka je zawarci ko.
A haka ka gani, haka ba shirin da ban iya, ba abin da ba zan yi ba. A farauta zan iya tafiya haka.
Na'am.
A farauta zan iya tafiya haka, kuma zan iya zuwa wajen karatu haka.
Gaskiya ne wannan.
Lalle.
To masu kallon mu da sauraron mu, da ni da kuma na bin Malam Usman bashi. Insha Allahu rabbi daren da muka haɗu ko gurin lalle zuman nan zai tada mana duk dai abu ma dai dabban al'ajabi ko na abu biki zai haɗa mu insha Allahu rabbi, ko biki ko suna, tunda sun fi yi a can inda ba ira mu kaɗai ne a nan gurin ba.
In Allah ya yarda. Lalle in Allah ya yarda.
To kan masu kallo sai su kai musu rowa ko kai musu ƙwauro na abin da ya kamata. To a gaba ta ƙarshe, me ya saƙonka ga al'umma na duniya da suke kallon ka, musamman 'yan uwa abokan arziki, ko shawara da zaka iya bawa al'umma?
To alhamdulillah, gaskiya masha Allah ina miƙa saƙon gaisuwa ga dukkanin al'ummar duniya baki ɗaya. Maza da mata, kuma ausa giran au kabiran, manya da kankana. Kuma ina ƙara miƙa shawarwari na ga matasa, mutum ya kama sana'a.
Gaskiya ne wannan.
Daina zama haka. Wallahi farautar da kuke kallo muna yi, wallahi in aka faɗa ma rufin asirin da ke cikinta. Malam ba za ka zanna kana zaman bakin titi ba sai an ce kaza. Kawai kai namiji ne ko ka tashi ka nema a ce ma wa haɗarin kaza kaza kaza, in dai da haƙuri da biyayya. In Allah da yadda ka ji wani kai ma za ka.
To a yanzu mutumin da bai shirya ba ya ɗau bindiga ya tafi daji kawai ga
Wallahi ni yanzu an haɗa mutum 1000 in dai da gaske suke kasuwanci za su yi na farauta ko, to ni na shirya in koyar da su in dai mutum na tsaya gaske shi.
Yanzu da wani zai taso ya ce zai taho gurin ka ya koyi farauta, za ka yi?
Ya zo Ya allo in ya karatu, in za mu je daji kuma ya daji.
Ta yi kajin da ake yin ta.
Allah ya in kuma iya farauta sai akwai wuri da ke gare ni sai in aje shi nan. Farauta in Allah zan bi shi har wata za mu je in nuna mashi duk abin da ke nan ba ta hanyar mugunta ba. Dama dai babban matsala fargaba, abin da ya shafi iska, ya shafi kofin naman daji. To ai in Allah da Allah
To ai an yi tuya an manta da albasa, gashi ka zo gidanmu ka to baka zo mana da naman daji ba.
To kaga ai hanya ce ta kawo ni. Hanya ce ta kawo ni, amma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda. In dai muna raye da ikon Allah daji ne ko in Allah ya yarda. Abin da Allah so na fannin daji suna baka.
To Allah Ubangiji ya amince. Masu kallon mu da sauraron mu, Alaramma Malam Usman kenan muka kasance da shi ta cikin wannan shiri namu na 'yan kwanjuwa na Baban Zaba. Kuma ga dukkan alama dan abubuwan da muka tattauna kun tabbatar da cewa lalle wannan baban zaba ne ba. Mu ne masa fatan alkhairi, Allah ya mai da shi inda ya fito lafiya, mu kuma Allah ya ƙara tsare mu bakin gwargwado. Aiwa masu kallo da sauraro salama.
Masha Allah. Jama'a ina kowa da kowa fatan alkhairi, Allah ya sa da mu.
Amin da annabi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.